Fadima fana'ina, Fadima Zara ce husulina.
Rowa.
Fadima fana'ina, Fadima Zara ce husulina. Fadima fana'ina, Fadima Zara ce husulina. Ya nana Fadima Zara ce husulina. Ya nana, ya wanda ya yi halittar rai, kai ne ka raya duk rai. Ka iya rai ciki na zan shiga halarar yaban abar sona. Ba da na domin salatin nan, ga farin cikin katarran nan. Sanadin zuwan halitta halarar bautar kaɗa hubbina. Ali sahabu na sa su, a yaban gaba ni ƙyale su. Da Abubakar da Umar Usman Aliyu mai gidan nana. Har auliya hanya ce, ta zuwa gare ka aida ce. Su ne ta san da ke sa da mutum izuwa gidan abar sona. Shehu Abdul Abbas ruhi ne, Barhama shi cikon muradi ne. A cikin gidan Batula wallahi Abdul Abbas jika ne. Sa mai gida uban zuga, kyauta da kai nake hanga. A cikin dare da rana ko yaushe kai ka gyara aikina. Sallama nake ga ruhin nan da yake jikin muradin nan. Mahmudu Fatima ce ruhin da yake jikin satiran nan. Zara muke sarauta ce, a gare kirai yake dace. A kira shi malami ko wali dan isar kiyana na. Ke mai kaɗai ta Allah ce, ƙaunar kina na hujja ce. Da ake gani a kyala mutum ko bai zo da wannan aiki ba. Firdausi ke hijabi ce, mai boyuwa kaɗai ta ce. Da aka yi ta Fatima ba da biyin ta a duniya ga baki ɗai. Ke mai tsiro da kyawu ce, masumiya gwanar kyau ce. Da jikin kiran biyai halitta kyawu mukarrama nana. Ita mai isa da girma ce, waye ya san ta sirri ce. Ita ce guda da Rabbi yake aikowa a zo a gaida ta. Ita ce kaɗai uwar zuga, gata nan zuwa ku hanga. Kun ganta na tawowa jinsi na mala'iku suna binta. Su ne suke ta gadinta, duk inda za ta aikinta. Matsayin ta Zara waye ya sani, Allahu ne ya ɓoye ta. Ita ce ta sa wa rai riga, ta zamo wa ɗan adam rumfa. Da take tare azabar da ake ta faɗi a ran kiyamar nan. Ruhin ta ai hijabi ne, da ya ɓoye dukkan ruhi ne. Ba a ganin sa sai dai motsi a jikin mutum a shaida shi. Rayuwar Batula 'yanci ce, da ta 'yanta dukkanin zance. Na mutum mala'iku har jinsin aljan suna cikin zancen. Ita zuciyar ta tsafta ce, da ta tashi sai ta lamunce. Aka tsaftace zukata na halitta Fatima a gaida ki. Darajar ta ta wuce kowa, kowa ina nufin kowa. Masumiya a fadar ta ake har yau ana ta aikinta. Ita rabbi yayi a siffarta, ta fito akan mukaminta. Da ilahu in ya kalle ke ke kallon rasul zati dai. Sirrin ilahu ce nana, ramar ilahu momina. Sanadinta ne ilahu yake alfarma cikin halittar nan. Masu makarɓi roƙona, ki cikan dukan muradina. Na zamo cikin masoya da suke ƙaunar ki yau a bar suna. Ki zamo cikin fana'ina, hanyar zuwa husulina. Ƙaunar ki ce ibadar da nake kullum a bisa ruhina. Kuka nake ta yi mama, na rashin ganin ki momina. Firdausi dan buwayar manzon Allah ki ce na zo gunki. Domin na ida aikina a cikin gidan ki hubbina. Rana da safiya babu dare masu mazanta aikina. Domin na zo na gaida ki, Zara uke da abbanki. Domin ilahu ma kullum sai ya ce a zo a gaida ku. Allah kuma yana aiki domin a zo a gaida ki. Me za ya sa na zauna ban roƙi na zo na gaida ruhin nan? Da yake ta sarrafin raina har ma ya motsa zatina. Na gaida musu na mujahida ma'arufa atika nana. Mardiya aliya nana, khairiya walida nana. Nabawiya abida fauziya ikilima ce a bar suna. Alawiya hafiza ce ke, sadiqa ce wajen zance. Wallahi kausara ce ke mai shayar da mumina nana. Na gaida ke cikin baitocin daga gunkirai yake karɓa. Labbaiki ya muradina, ke ce nan cikin bayanina. Daga ke nake ta aikina, dukkanin shiru da motsina. Ke ce cikin ibada ta faɗi masanki ne a idata. Daga ke na buɗe haja Ce a bar suna.